A darasin da suka gabata mun fara tun daga tushe, mun ga yadda aka fara musayar kuɗaɗe, mun ga yadda manyan bankuna da gwamnatoci suke shiga kasuwa, mun kuma fahimci cewa ba candlestick ce take motsa kasuwar ba, tattalin arziki ne yake motsa kasuwa. Amma yanzu wace tambaya ce ta rage? Ok, idan na fahimci duk wa'yannan, to ni ta yaya zan fara forex trading? Menene ainihin aikin trader? Shin aikin trader shine ya danna buy da sell? Ko kuwa akwai wani abu mafi girma da yake bayan wannan? Yanzu bari mu shiga zuciyar aikin trader. Menene ainihin aikin forex trader? Lokacin da mutane suka ji ana cewa forex trading, abu na farko da yake zuwa zuciyarsu shine buy da sell. Wasu ma suna tunanin trader mutum ne da yake zaune a gaban na'ura mai kwakwalwa, wato kwamfuta, yana danna maballi kawai. Amma wannan ba shine aikin trader ba. Ainihin aikin trader shine ya yanke shawara. Kowace rana trader yana tambayar kansa abu guda ɗaya tak: shin wannan currency, wato kudin kasa kaza, za ta kara karfi ne ko kuwa za ta raunana? Idan ya yi imani za ta kara karfi, sai ya yi buy. Idan kuma ya yi imani za ta raunana, sai ya yi sell. Saboda haka trader ba boka ba ne, baya hasashen gaba. Yana amfani da bayanan baya wanda ake kira da previous datas. Ya yi bincike, ya yi amfani da ilimi da tsarin aiki domin yanke shawarar da tafi yiwuwa. Shin trading karya ce? Wannan tambayar tana da mahimmanci sosai, musamman ga sabbin trader. Mutane da yawa suna cewa forex karya ce. Wasu suna cewa idan ka yi buy, ka yi sa'a, sai ka ci. Idan baka yi sa'a ba, sai ka yi asara. Amma bari mu yi tunani. Likita idan zai yi tiyata, shin yana da tabbacin 100% komai za ta yi daidai? A'a. Amma me yake yi? Yana yin bincike, yana amfani da iliminsa, yana kuma bin ka'idojin aikinsa, sannan ya fara aiki. Haka ma pilot idan zai tashi da jirgin sama, ba zai iya cewa ba za a taɓa samun matsala ba, amma yana bin tsari da aka koya masa. Haka ma trader yake. Trading ba karya ba ce idan kana da iliminta, tsari da horo. Amma idan kana shiga kasuwa ba tare da sanin abin da kake yi ba, ka danna buy saboda wani ya yi buy, ko sell saboda kaga wani ya yi sell, to a wannan lokacin kai ne ka maida trading ta zama karya, kuma haka sam ba hanyar ta bane. Shine ma yasa muka bude wannan channel ɗin Modu Sirrin Forex, bayan muna da channel ɗinmu na Turanci wanda aka sani da Forex with Modu. Ka tabbata kana bin darussanmu daki cikin daki ba tare da tsallake ba, saboda kowanne darasi an shirya sa ne ya bi dan uwansa saboda cikakken fahimta. Su me ake bukata kafin ka fara forex trading? Yanzu bari mu dauka cewa kana son ka fara forex trading. Abu na farko da mutane suke tambaya shine, wane broker ce zan bude? Wane indicator ne zan saka? Wane strategy ne mafi kyau da zan yi amfani da ita? Amma gaskiyar maganar ita ce, waɗannan ba su ne abubuwa na farko ba. Abu na farko shine ilimi. Idan baka fahimci kasuwar ba, ko ka samu broker mafi kyau a duniya, har yanzu za ka iya yin asara. Abu na biyu shine lokaci. Saboda trading ba abu ne da ake koya cikin kwana 2 ko 3 ba. Kamar yadda likita yake daukar shekaru yana karatu, ko injiniya ko lauya, haka ma trader yana buƙatar lokaci domin ya gina kwarewarsa. Abu na uku shine hakuri. Domin kasuwa ba ta biya Waɗanda suke da gaggawa. Sau da yawa tana ba da lada ga wadda yake iya jira. Kuskuren da sabbin traders suke yi. Yanzu bari mu yi magana kan abin da kusan kowa yake yi a ranar farko. Mutum zai ga wani yana nuna profit a social media, sai ya ce, "Ni ma zan fara forex trading," ba tare da ilimi ba, ba tare da ya san menene leverage ba, ba tare da ya san menene risk management ba, kuma ba tare da ya san ta yaya kasuwa take motsi ba. Sai ya bude account, ya yi trading, ya yi asara, sannan ya ce forex scam ce. Amma gaskiyar maganar ita ce, ba forex ce ta yi masa laifi ba. Ya shiga makaranta ne yana son rubuta jarabawa kafin ya fara karatu. Ga wani muhimmin darasi da nake so ka ɗauka a nan. Ina so kana tunawa da waɗannan maganganu. Mutane da yawa suna son samun kuɗi daga forex, amma kaɗan ne daga ciki suke son koyon forex. Kuma abin mamakin shine, wanda ya fi mayar da hankali wajen koyo shine yake samun kuɗin daga baya. Amma wanda ya fi mayar da hankali wajen samun kuɗi cikin gaggawa, sau da yawa shine yake rasa kuɗinsa, saboda kasuwa tana gwada haƙurinka kafin ta baka ladarka. To, me da me muke yi a wannan darasin? Shi yasa na yanke shawara kada mu fara da strategy, kada mu fara da signals, kuma kada mu fara da yadda ake yin buy ko sell. Sai muka fara tun daga tushen ilimi. Domin idan foundation ya yi ƙarfi, duk abin da za mu koya daga baya zai zauna a kwakwalwa cikin sauki. A wannan channel ba burinmu mu koya maka yadda za ka yi trading yau ka samu profit gobe ba. Burinmu shine mu gina trader wadda zai iya fahimtar kasuwa da kansa. Domin idan ka fahimci kasuwa, ba za ka dogara da signals na wani ba, ba za ka dogara da wani influencers ba. Za ka iya nazari da kanka, kai shawara da kanka, kuma ka san dalilin da ya sa za ka shiga kasuwa. Yanzu mun fahimci cewa ainihin aikin trader ba danna buy ko sell ba ne. Aikinsa shine yanke shawara bisa ilimi da tsari domin shiga kasuwa. Mun kuma ga cewa forex ba karya ba ce ga mai ilimi, amma tana zama karya ga wadda yake shiga ba tare da shiri ba. A darasi na gaba za mu shiga wani muhimmin batu wanda kusan duk trader suke gani kullum, amma ba su san tarihinsa ba. Menene candlestick? Wa ya kirkiri candlestick? Me yasa wasu candle suke kore, wasu suke ja? Kuma me yasa candlestick ta zama harshen da trader na duniya suke amfani da shi? Daga nan ne za mu fara shiga duniyar chart a hankali, amma cikin fahimta, ba cikin haddacewa ba. Na san duk wanda ya biyo mu tun farko ya fahimci cikakken ma'anar forex, tarihinsa, yadda take aiki, wa suke cikin kasuwar, abin da ya sa take motsi, da kuma abin da ake bukata kafin fara trading a zahirinsu. Kuma a wannan darasi na huɗu ne za mu rufe tarihin forex. Yanzu kuma za mu tsallake cikin candlestick. Ku shirya tsaf, a hankali za mu kai can da nasara da yardar Allah. Ina mai matuƙar godiya da comment ɗinku ta godiya da karfafawa. Hakan tana sa ni cikin farin ciki sosai, kuma na fahimci lalle sakon da nake son isarwa tana zuwa. Ni ne Modu naku, wannan shine channel ɗinmu ta Modu Sirrin Forex. Sai mun hadu a darasi na gaba, insha Allahu.